Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara. Marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda damuwar Samha kuwa baya barinta zuwa gidan kowa. Ko gidan Hajja baya kai ta, da ta yi magana sai ya ce sai ta yi hankali. Ahmad zaune cikin damuwa ya rasa hanyar da zai ɓullo wa Samha. Khadija ce ta faɗo masa a rai. A fili ya ce, waye zan iya tara da irin wannan matsala? Na san da a ce ba Fatima nake aure ba, Khadija zan fara kai wa ita. Kuma ko yanzu ma ina tunanin tana da abin yi a kai, sai dai ban san ta yadda zan fara magana ba. Shiru yayi yana nazari, sannan ya juya ya kalli Samha da take ta juyi a kan gado ya ce, yaya ne? Ni ba ni da lafiya, me ke damunki? Ni ma ban sani ba. Ba ki san inda ke miki ciwo ba? Saukowa ta ta iso gare shi, zama ta yi cinyar shi tare da faɗin, Allah ban da lafiya, kamar jikina ke min ciwo, kamar kuma zazzaɓi. Ka dai taɓa jikina ka ji zafin. Hannunsa ya sa ya taɓa wuyanta sannan ya ce, ni ban ji zafi ba, ba wani zazzaɓi a jikinki. To ni dai ba ni da lafiya, shikenan je ki kwanta. In je gidan baba in dawo sai mu je asibiti tare. Zan bi ka. Ke da baki da lafiya? Na ji sauƙi, mu je don Allah. To je ki shirya. Binta ya yi da kallo yana murmushi, daman ya fi son tafiya da ita, zai fi jin ƙwarin yin magana da Khadija idan Samha tana gurin. Cikin damuwa take sosai, don haka ko da suka ɗau hanya hankalin shi yana wajen tunani tare da addu'ar Allah ya sa Khadija ta masa abin da zai je nema gare ta, domin ita ce damar shi ta ƙarshe. Misalin 12 na rana suka isa gidan, a falon Inna ya samu Khadija. Zama ya yi sannan ya gaida Inna. Samha kuwa wucewa ta kusa da ita ta zauna sannan ta gaida su. A hankali Ahmad ya juya gefen Khadija, ina wuni? Ɗauke kanta ta sannan ta ce lafiya. Ƙara sunkuyar da kansa ya yi yayin da ya ji muryar Samha na cewa, Inna zazzaɓi nake ji amma shi ya ce wai jikina babu zafi, taɓa ki ji Inna. Taɓawa Inna tai tana faɗin, ni ma dai ban ji zafi ba, amma tunda kina jin zafi ɗebi bokitin ruwan sanyi ki je ki watsa kya ji daɗi. A'a, Ahmad ya faɗa cikin sauri yayin da duk ɗakin suka kalle shi. Kar ki sake ki sa wa jikinki ruwan sanyi, ki bari zan nemo miki magani. Ni gaskiya uncle ya dame ni ba. Na ce zan kawo miki magani ko? Ƙoƙarin miƙewa ya fara tare da faɗin, don Allah zan ɗan ganki. Lumshe ido Khadija ta yi yayin da Samha ta zaro ido tana kallon ikon Allah. Jin bata ce komai ba ya sake cewa, wajen ki na zo. Sosai ran Khadija ya ɓaci, ta ƙule sosai, amma ko kallonsa ba ta yi ba. Ficewa ya yi tare da tsayawa a ƙofar. Inna ce ta ce, Khadija, Ahmad ba da ke yake magana ba? A'a Inna, ƙila dai da Samha yake. Saukowa Samha ta yi ta fita bakin ƙofar tare da tsare shi da ido, gani. Hannu ya zuba a aljihu yana faɗin, ba da ke nake ba. Rintse idonta tai tana tuna wani sabon rashin mutunci ne wannan. A hankali ta ce, da wa kake? Ki yi min magana da mamanki, gurinta na zo. Tsayawa Samha tai tana kallonsa daga sama har ƙasa, zuciyarta cike da ɓacin rai. Meye ne? Ki mun magana da ita mana. Ahmad ya sake faɗa cikin ɗaga murya. Uncle ka bari, ba na so. Daga cikin ɗakin ta ji muryar Inna na faɗin, Khadija, kina ji fa Ahmad na magana, ke kuma mara kunya yana miki magana kina ƙoƙarin yi mashi jayayya. Cikin ɗakin ta koma bakinta a kumbure, ta rasa dalilin kiran da Uncle Ahmad ke wa ummanta. Ita kuwa Inna cikin faɗa ta sake yi wa Khadija magana, don haka ta miƙe ba don ranta ya so ba. Wuce Ahmad ɗin ta yi a fusace ta rufe ɗakinta tana huci. Shi kuwa Ahmad dawowa ya ɗaga labulen Inna ya ce wa Samha, fito malama. Ita ma miƙewa ta yi tana fakar idonsa tana zabga masa harara. Samha ce ta fara shiga ɗakin Khadija, Ahmad na biye da ita a baya. A ƙasa ta zauna yayin da Ahmad ya zauna can kan kujerar da ke kallon gadon. Khadija ko zaune take a gado ta haɗe ranta sosai, sai ka ce bata taɓa dariya ba. Gyaran murya Ahmad ya yi sannan ya ce, daman ina cikin damuwa ne na ce bari in gaya miki. Na san za ki iya taimaka min. Shiru ya ɗan yi yana kallon ƙasa, zuwa can ya sake cewa, matsala ce tsakanina da Fatima. Kwa ubanta ya kamata ka samu ba ni ba. Yadda ta katse shi ya sa dole ya ɗago ya kalle ta tare da saurin mai da kansa ƙasa ya ce, zuciyata na son tattauna matsalar da ke. Don Allah ki saurare ni, abin yana damuna sosai. Na yi ƙoƙarin ganin na kawar da matsalar ba tare da kowa ya ji ba. Amma hakan ya gagara, duk da cewa na kai ƙararta ɗin ma ba sau ɗaya ba wajen abbanta.
Amma wannan karan abin ya canza salo ne. Duk salon da ya canza, uban nata dai shi ne ya fi cancanta ya maka magani. Tunda sanda ya baka aurenta bai yi shawara da ni ba, ku je can ku ƙarata, ni ba sa'ar ku bace ba. Jugum ya yi, har yanzu ya kasa ɗagowa ya kalli idonta. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, shi kenan, amma na san ko ba komai ni ɗan uwanki ne. Ɗauke kanta ta da sauri gudun kar zuciyarta ta karaya. Ci gaba ya yi da faɗin, don Allah ki taimaka mana, ki yi wani abu a kai. Kanta na can gefe take tunani cikin ranta, wace irin matsala ce wannan? Jin bata ce komai ba Ahmad ya ce, ga Fatima nan, tun bayan da aka yi auren nan na fuskanci matsaloli da dama ta ɓangarenta. Dalilin wasu maganganu da kika yi mata da ƙyar aka shawo kan wannan matsalar. Sai dai a zahiri, a aikace matsalar na nan domin kullum cikin koke-koke take. Shekara ɗaya kenan amma bata bar cizo na ba tare da yakushi. Ga ta nan, don Allah ki tambaye ta meye matsalar ta. Tun da ya fara magana bai ɗago kansa ba, haka ita ma Sama kuka take a gefe. Miƙewa Ahmad ya zai fita. Khadija ta ce wa Sama, tashi ki bi mijinki ku tafi. Babu ruwana da sha'aninku. Ahmad yana ƙoƙarin saka takalminsa a bakin ƙofa ya ga Sama ta fito tana hawaye. Ki koma ki zauna, da daddare zan zo na ɗauke ki. Wucewa ya da sauri bayan Khadija ta tabbatar da wucewar Ahmad. Ta miƙe ta fita a ɗakin tana mai zabgawa Samha harara. Da rana misalin ƙarfe 1:18 Khadija ce zaune ta idar da sallah yayin da Sama take kwance a gefe. A hankali ta ce, Sama, tashi ki zauna. Tashi ta ta zauna tana mai satar kallon mamanta. Cikin kawar da kai Khadija ta ce, ba kya yarda da shi ne? Cikin son ta faranta wa Khadija rai ta ce, i. An zaro ido Khadija ta yi sannan ta ce, kanki tsaye kike ce min i? Sunkuyar da kai ta kasa cewa komai. To saboda me, Umma? Kin manta cewa fa yana son ki, sannan kuma wallahi auren nan ba wani son shi kike ba. Waigowa ta yi a fusace ta ce, sharri za ki min? Tabbas da kan bana so kuma kwata-kwata ban so aka yi ba. Amma Samha, tun da an riga an yaya zan yi? Me yasa kike gudun sa? Ni babu ruwana Sama, tun da aka riga aka ɗaura auren dole ki bi shi. Za ki iya mutuwa ko da yaushe akwai haƙƙinsa a kanki. Idan kin mutu a yanzun yaya za ki yi da haƙƙinsa? Ni babu ruwana Sama, ki dawo da hankalinki jikinki. Cikin kuka ta ce, ni Umma ke fa ya ce yana so. Ba wani so na yake ba. Kin ce min dan ya ƙuntata miki ya ce ni yake so. Ni gaskiya Umma na kasa sakin jikina da shi, sannan kuma kin ce min akwai maganar da ba za ki iya gaya min ba wadda ya gaya miki. Ni dai kawai ya sake ni Umma. Rintse ido Khadija ta yi sai yanzu ta gane ta yi kuskure. Cikin rarrashi ta ce, Samha, duk wannan abubuwan sun faru ne lokacin ƙuruciya. Na yi kuskuren gaya miki ni ma, amma yanzu ki bar tashin zancen kin ji? Jakarta ta buɗe ta ɗauko abin yanke ƙumba ta wurga mata. Tashi ki yanke ƙumbar ki, kar ki ƙara yakushin shi bare cizo. Sai ka ce mahaukaciya? Wannan inda wani guri aka yi auren, inda wani guri aka aurar da ke ai sai a ce mayya ta haife ki. Tashi ta zaune tana turo baki take faɗin, Umma, wallahi wata rana haushin shi nake ji. Gara kawai a raba mu in yi karatuna. Sama kenan. Ki daina yaudarar kanki, ni babu ruwana. Ki rufa wa kanki asiri ki gyara kalmar cizon nan. Gara ki bari tun wuri. Idan mutane suka ji ai sai a ce ke mahaukaciya ce. Ki gyara na gaya miki. Kuma ko ya tambaye ki cewa na miki faɗa ki ce masa a'a, ni ba dan shi na yi ba. Daga haka Khadija ta miƙe, ita ko Sama tunani ta shiga yi a cikin zuciyarta. Ta san duk abin da ummanta ta gaya mata gaskiya ne, amma zancen da ta ce tun ƙuruciya ne shine take amincewa da shi. Kawai dai so ake a sha kwana. Tana tsaka da tunani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Misalin ƙarfe 9 Ahmad ya dawo ya ɗauki Sama, bai sa ran Khadija ta yi mata faɗa ba, don ya san halin kafiyarta, tunda ta ce ba za ta yi ba to ba za ta yi ba ne. Shi ya sa ma ko da dare ya raba bai nemi Sama ba don ya san kwanan zancen. Doke-doken nan ne yake ƙular da shi har ya ji abin ya fita a kansa. Khadija zaune gaban Alhaji kanta a ƙasa take jiran jin dalilin kiran da ya mata. Khadija, tsohon mijinki ya zo da buƙatar ki koma masa. Sai dai na gaya masa ya fara neman amincewarki kamar yadda da farko ku kuka haɗa kanku ba wani ne ya haɗa ku ba. Haka kuma da kuka tashi rabuwa har yau babu wanda zai ce ga dalilin mutuwar auren. Kin ga wannan ya nuna kuna tsananin son junanku. Da haka yanzu ma da kanku za ku daidaita kanku. Alhaji, Zan koma gidan shi ba. A'a, ikon Allah. To ko ma menene ai kya bari ya zo ku fahimci juna ko? Ni gaskiya Alhaji ba na son ganin shi. Ni kar ma ya zo wallahi, ko maza sun ƙare a duniya ba zan aure shi ba. Ikon Allah, Khadija, me yayi zafi shi ba wuta ba? Alhaji, dan Allah kar ka ba shi damar zuwa gidan nan. Yadda na tsani Usman haka na tsani mutuwata. Cikin tsawa Alhaji ya ce, gaskiya ba ki da hankali Khadija. Ina ce Usman zai ci albarkacin Fatima? Ba zai ci ba Alhaji. Ni har ita ɗin ma na bar mishi. Dan Allah kar ya zo inda nake. Hannu Alhaji ya ɗaga mata yana ci gaba da faɗin, baki isa ba Khadija. Me kike nufi? Sanyi jikinta ya yi sosai sannan ya ci gaba da cewa, a matsayina na uba a gare ki, na ba wa Usman dama ya zo ya ganki. Idan kun shirya shi kenan, idan kuma ba ku shirya ba, shi da kansa zai janye cikin zai janye. Amma yanzu so kike in koma in ce masa ka je bayan na ce masa ya je ku daidaita? Ni ɗanki ne? Kai ta girgiza da sauri yayin da Alhaji ya ta faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Alhaji Usman jingine jikin motarsa, hannunsa a cikin aljihun wandonsa yake faɗin. Tun bayan rabuwata da ke na kasa samun farin ciki kamar yadda nake samu lokacin muna tare. Khadija, Allah ya jarabce ni da son ki mai tsanani, don haka ba na son na ga wani yana raɓar ki, kuma ina tabbatar miki duk auren da nake yi ban yi shi don wani abu ba sai don faranta ran Ummi. Ina son ki Khadija, mu aje shirme a gefe ki koma ɗakin ki. Tir, Allah ya tsare ni Usman. Ka daina yaudarar kanka, ni yanzu na fi ƙarfinka. Ko da ma ban san jarabar da ta kai ni aurenka ba. Ni na san jarabar da ta sa ki aure na Khadija. Kuma irin wannan jarabar dai ita za ta sa ki ki koma ɗakin ki. Kana yaudarar kanka don wallahi ban san ka. Murmushi ya sannan ya ce, ko a jikina Khadija ni kika fara cewa kina so a duniyar nan. Kuma ni na fara sanin ki, sannan ni kika fara haifawa ‘ya Fatima, wato Ummina. Ina tsananin son ta, kina tsananin son ta, duk tsiya kin so ni tunda kina mutuwar son wani ɓangare na jikina, Ummi kenan. Kuma wani abun burgewa jini na ya fi naki ƙarfi, kin ga kenan soyayya dole. Tsaki Khadija ta ja sannan ta ce kalma ɗaya ce ta ƙona mata rai kuma dole ta mayar masa da ita. Na haka ta kalle shi cikin ido ta ce, ka ce kai ka fara sani na? Kai ɗin wace ce ta fara sanin ka? Limshe idonsa ya yi sannan ya ce, ke ce? Ai ni ina alfahari da hakan. Yanzu dai ba wannan ba. Ki dawo ɗakin ki, idan ya so kina ciki sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kana yaudarar kanka Usman. Ni dai da na koma gidanka gara na mutu babu aure. Wai ni me ma nake nema ne? ‘Yarki ɗaya tal fa Khadija. Ki daina taurin kai, ki zo ki ji daɗin ki, komai ya canza yanzu. Kuma kowa ya ji a jikinsa. Kai daidai ka ji a jikinka amma ba ni ba. Mata uku na aura bayan fitar ki fa Khadija. Tsaki ta ja sannan ta ce, to ai ka ji, kar ka ƙara zuwa gidan nan don ba zan amince da kai ba. Kuma ina tabbatar maka duk ranar da ka sake zuwa gidan nan da sunan wai na koma gidanka, kwana 3 bayan nan za ka ji na ɗaura aure. Sosai magana ta shige sa domin ya san za ta aika. Juyawa ta yi ta nufi gida yayin da ya kira sunanta, sai dai bata ko waigo ba. Juyawa ya yi ya daki saman motarsa domin ya tsani zancen wani. Ji ya komai ya yamutse masa. Ko da ya ji kwanaki an ce za ta yi aure ɗauka ya Ahmad ne, sai daga baya ya gane ba shi ba ne kenan. Tana kula wasu mazan bayan Alhaji Kabiru. Hankalinsa tashi ya sosai, cikin tsananin damuwa ya koma gida. Misalin ƙarfe 10 kwance gefen Ahmad, taɓo ta yake tana kaucewa, da ya riƙo ta ta nan take zillewa. Tashi ya zaune cikin ɓacin rai ya ce, wai me kike nufi ne Fatima? Yau sati 2 kenan tun da kika ji na kai wa mamanki ƙararki kin ƙi yarda da ni kwata-kwata, har gara da ɗin ma. Sauka ta a kan gadon, wallahi uncle jikina ciwo yake min fa. Jikinki na miki ciwo ko? Amma kin san kina ɗaukar haƙƙina, sati 2 fa ba wasa ba ne. Kina son wani ciwon ya kwantar da ni ne? Dubi yadda na koma saboda damuwa Fatima. Kallonsa ta yi sannan ta ce, to wai uncle dole ne abin? Kawar da kansa ya sannan ya juyo ya ce, ba dole ba ne amma haƙƙina ne. Ki bani ko don kin ga na gaya wa mamanki bata ce miki komai ba. Ƙila ma ita ta ƙara zuga ki saboda ba ta so na ta tsane ni. Na rasa wace irin tsana ce take min.
Bari ki ji na gaya miki. Ba ƙarfi na kika fi ba, kawai dai ina bin ki a hankali ne. Ƙasa-ƙasa ta yi da murya, dole ka bi ni a hankali tunda ba jikinka ba ne. Me kika ce? Ni kaɗai kawai nake, ni da kaina kawai nake. Kwafa ya sannan ya ce, na san zuga ki ake ki min rashin kunya, ke kuma saboda ba ki da kunya ana koya miki fitsara kina yi. Jim Fatima ta yi cike da ɓacin rai, tunanin kalamansa ta shiga yi, cikin hawaye ta ce, ni kar ka zagar min uwa. Tsaki ya ja tare da sa hannunsa ya tura ƙirjinta kan gadon, sannan ya yi mata rumfa tare da ware hannunta a kan gefe da gefen gadon. Ya danne ta sosai da hannun shi. Sarrafa ta yi cikin ƙwarewa sai da ya tabbatar ta yi laushi. Ta ji kiran da yake mata sannan ya saki hannun nata. Wannan karon bai ba ta damar kuka ba, haka ya shi ma da cizo duk babu sosai da ya tabbatar ya gamsu sannan ya bar ta. Yayin da sama ta danne mararta tare da kifa cikinta kan katifar. Hannunsa ya sa yana jawo ta jikinsa yayin da ta shiga ture shi tare da yunƙurin amai lokaci guda. Miƙewa ya yi ya kai ta toilet, sosai take amai kamar za ta amayar da 'yan hanjinta. Da ƙyar aman ya tsaya, da taimakonsa ta yi wanka suka fito yana rungume da ita. Yana tsaye ta gama shiryawa kamar malayi take ta koma gadon yayin da shi kuma ya koma toilet. Bayan ya fito wanka yana ƙoƙarin goge kansa yake faɗin, shikenan ki saki jikinki tunda ba kya son ina taɓa ki ba zan ƙara ba daga yau, amma zan nemi aure in ƙara. Kuka ta fara wanda ya rasa dalilin kukan, sai dai ya yi alƙawarin ba zai lallashe ta ba. Kuka take sosai, yana ƙoƙarin ɗaura agogo ya ji tana yunƙurin wani aman. Da taimakonsa ta isa bayin, bayan ta gama ya rako ta suka dawo. Sosai yake jin tana kula da shi, zuciyarsa zafi take sosai. Yayin da idonsa ya yi jawur, lallai yau yana da buƙatar ya zazzage damuwarsa. Khadija yake tunowa a zuciyarsa ya ce ya kamata ta fahimci yarinyar nan na gana min azaba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.